Da ranka ka sha kallo, tashi hankali. Wani kwarto ya maƙale yana tsaka da lalata da wata matar aure. Lamarin ya faru ne a yankin Norton na ƙasar Zimbabwe. Da rahotanni sun bayyana cewa duk su biyun suna da aure, yayin da namijin ya je gidan matar auren, sai dai suna tsaka da yin lalata ne suka maƙale. Hakan ya sa jama'ar da suke yankin sun yi ta tururuwar zuwa ganewa idonsu domin su ba shi abinci, kada a ba su labari ga kasancewar suna tsirara ne haihuwar uwarsu. Shi ya sa ba za mu iya kawo muku ainihin bidiyon ba, saboda hakan ya zama doka ne. Matuƙar kana son ka more zama da mace, sai ka ƙware a ɓangaren iya lallashi da haƙuri in kana lallashinta. Ga ita mace halitta ce mai taushin zuciya, mai yawan son a lallashe ta, kuma mai ɗan son jan rai in an lallashe ta. Lallashi yakan sa mace ta ji daɗi a ranta, yadda hakan yakan sa ta ga kamar tana da ƙima da daraja a idon mai lallashinta. Jin wannan daɗin da ganin ƙimarta a idon mai lallashinta yakan sa zuciyarta ta yi taushi kuma ta huce cikin sauƙi. Ga 'yar uwa, ki fahimta, in abokin zamanki yana lallashinki, ki gane so ne, nadama da son zaman lafiya ne ya sa ya yi miki wannan lallashin. Ki yi haƙuri ko da bai furta kalaman ki yi haƙuri ba. Ki bar ta, ki bar bijire masa, ki daina jajircewa a kan har sai kun yi faɗa a tsakaninku, domin shi ma soyayya ce ya sa ya lallashe ki, ba wai don ya gallaza miki ba. Wannan shawara ce ga ma'aurata domin su zauna lafiya, domin su rayu da juna. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan na Habib 24 TV domin kawo muku shirye-shirye masu na ilmantarwa da nishaɗantarwa. Mun gode sosai.